Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Assalamu alaikum masu kallon tashar Unity TV, barkanmu da wannan lokaci da muka saba kawo muku labaran duniya. Da farko a cikin muhimman kanin labaran namu na yau, sojojin haɗin gwiwa sun tarwatsa sansanoni 10 na 'yan Boko Haram. 'Yan bindiga sun fille kan wani ɗan majalisa a Anambra. PDP ta nuna damuwa kan yiwuwar samun tarzoma a zaɓen 2023. A labarin ƙetare kuwa, Rasha ta haramta ma wasu Amurkawa 963 shiga ƙasar ta, ciki har da Joe Biden. Sai kuma a fagen wasanni, inda Mbappe ya yanke hukuncin ci gaba da zama a PSG. To, kanin labaran namu kenan, yanzu ga cikakkunsu tare da ni mai karantawa a yau, Suleiman Hassan. Rundunar haɗin gwiwa ta Multinational Joint Task Force, wato MNJTF a turanci a taƙaice, mai yaƙi da Boko Haram a yankin tafkin Chadi, ta ce ta tarwatsa sansanonin ƙungiyar Boko Haram 10 a arewa maso gabashin Najeriya. Dakarun rundunar da suka ƙunshi sojojin Nijar da na Najeriya da kuma dakarun rundunar Operation Haɗin Kai ta Najeriya sun fara aikin ne ranar Talata da ta wuce. Wata sanarwa daga kakakin MNJTF, Kanar Kamaruddin Adegoke, ta ce dakarun sun gudanar da aikin fatattakar 'yan Boko Haram ne a garuruwan Grada, Kwatan Mai Shayi, Daban Ƙarfe, Daban Gajere, Tumbun Buhari da kuma Tumbun Abuja. Sai dai sanarwar ta ce dakaru ba su fafata da 'yan ta'addan ba saboda sun gudu daga sansanonin nasu a lokacin sharar. Ya ƙara da cewa sojoji sun yi nasarar ɗebe makamai daga wuraren, ciki har da wato katan-katan na kifi da hatsi da kuma babur. Kwamishinan 'yan sanda a jihar Bauchi, CP Umar Mamman Sanda, ya bayar da umarnin gudanar da bincike kan rikici da ya ɓarke a ƙaramar hukumar Warji ta jihar Bauchin, sakamakon ɓatanci ga addinin Islama da ake zargin wata mata ta yi a yankin Katangan. Rundunar 'yan sandan jihar ta ce an samu wato jikatar mutane da dama, kuma an ƙona gidaje shida da shaguna bakwai sakamakon wani saƙon ɓatanci ga addinin Musulunci na wata mata mai suna Roda Jatau mai shekara 40, ma'aikaciyar lafiya a ƙaramar hukumar, da aka wallafa a kafofin sada zumunta. Wannan na zuwa ne bayan kisan wata ɗalibar Kirista a wato jihar Sokoto da aka zarga da zagin Annabi Muhammad sallallahu Alaihi Wasallam a kafar WhatsApp. Rundunar 'yan sandan ta Bauchi ta ce jami'anta sun yi ƙoƙarin shawo kan rikicin kuma ƙura ta lafa yayin da suke ci gaba da aikin wanzar da zaman lafiya. Wasu 'yan bindiga sun fille kan Okechukwu Okoye, ɗan majalisa mai wakiltar al'ummar wato gwamnan jihar Anambra Charles Soludo a majalisar dokokin Anambra da ke yankin kudu maso gabashin ƙasar nan. Mr. Okoye, wadda ke wakiltar mazaɓar Aguata ta biyu a jihar Anambra, an sace shi ne tare da mai taimaka masa Cyril Chiboka a ranar Lahadin da ta wato makon jiya a hanyar Ogulzigbo a ƙaramar hukumar Anaocha ta jihar ta Anambra. An ce an jefar da kansa ne a wani wurin shaƙatawa na Chisco da ke Amici a ƙaramar hukumar Nnewi ta Kudu a ranar Asabar, kwanaki 6 bayan da aka sace shi. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Tochukwu Ikenga ya tabbatar da hakan a wata sanarwa da ya fitar a daren Asabar. Ya ce daga baya an tsinci gawar ɗan majalisar a kan titin Ideani, unguwar Nnobi, ƙaramar hukumar Idemili ta Kudu, sai dai bai bayyana komai kan makomar mai taimakawa ɗan majalisar wato Cyril Chiboka ba, amma akwai alamun wato alamun mai yiwuwa amma kashe shi ma mataimakin. Jihar Gombe da ke shiyar arewa maso gabashin ƙasar nan ƙarƙashin jagorancin gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya ta kasance jiha mafi kwanciyar hankali da aminci a Najeriya a rubu'i na farko na wannan shekara ta 2022.
Kamar yadda rahoto da kamfanin Statisense ya fitar a ranar Lahadin da ta gabata ya naƙalto hukumar tsaro ta Najeriya tana cewa an samu rahotannin mutuwar mutane 3,859 da kuma yin garkuwa da mutane 1,827 a cikin watanni 4 na farkon wannan shekara, yayin da a jihar Gombe ba a samu wani rahoton yin garkuwa da mutum ko ɗaya ba. Statisense kamfani ne na wato fasahar bayanai wadda ya ƙware wajen samar da sahihan bincike ba tare da son zuciya ba a fagage da dama a Najeriya, waɗanda suka haɗa da tattalin arziki, kasuwanci da tsaro gami da sauransu. Sauran jihohin da aka sanya a wannan rukuni sun haɗa da Nasarawa, Adamawa, Ekiti da kuma Bauchi a matsayin waɗanda aka samu wato aka samu ƙarancin rahotanni na garkuwa da mutane da kuma kashe-kashe. Rahoton ya yi nazari akan laifukan da suka haɗa da yin garkuwa da mutane da kuma wasu manyan laifuka da suka yi sanadiyar mutuwar mutane da dama. To a fagen siyasa kuwa, shugaban jam'iyyar PDP, babbar jam'iyya mai wato hamayya a Najeriya, Dr. Iyorchia Ayu ya nuna damuwarsa kan yiwuwar tayar da tarzoma a lokacin gudanar da zaɓukan shekarar 2023. Ya sanar da hakan ne lokacin da yake yi wa tawagar nahiyar Turai bayani da jakadiya Samuela Isopi ta jagoranta. Isopi dai ta kai ziyarar ce a hedkwatar PDP da ke Abuja, inda Ayu ya nuna damuwarsa kan tayar da tarzoma idan har APC ta faɗi a zaɓen. Ya ci gaba da cewa idan PDP ta faɗi a zaɓe za su rungumi ƙaddara, idan kuma APC ta faɗi su ma suna fatan waɗanda suke cikin gwamnati su ma su rungumi ƙaddarar. Isopi a nata jawabin ta ce sun kawo ziyarar ce don ci gaba da tuntuɓar masu ruwa da tsaki kan zaɓukan na shekarar 2023 da ke tafe. To a labarin ƙetare kuwa, ƙasar Rasha ta ce ta haramta ma wasu Amurkawa 963 shiga ƙasarta, ciki har da shugaban Amurka Joe Biden da sakataren harkokin wajensa Antony Blinken da kuma shugaban CIA William Burns. Haramcin tafiye-tafiye na da tasiri a wani ɓangare da ke tabbatar da tsamin dangantakar Rasha da Amurka da ƙawayenta tun bayan mamayar da ta yi wa Ukraine a ranar 24 ga watan Fabrairu. Wannan na zuwa ne yayin da kafafen wato katafaren kamfanin makamashi na ƙasar wato ƙasar Rasha mai suna Gazprom ya sanar da dakatar da shigar da iskar gas ga zuwa makociyar ƙasar Finland saboda ƙin amincewa da biyanta da kuɗin ƙasar wato ruble. Moscow dai ta buƙaci abokan cikinta daga ƙasashe da ba sa ga maciji, ciki har da ƙasashe mambobin EU, da su riƙe bayanan wato su riƙa biyan kuɗin cinikin iskar gas da rubles ɗinta domin kaucewa takunkumin karya tattalin arziki da ƙasashen yamma suke ƙaƙaba mata bayan mamayar Ukraine. To a fagen wasanni kuwa, ɗan wasan gaba na ƙungiyar PSG a ƙasar Faransa Kylian Mbappe ya yanke hukuncin ci gaba da zama a ƙungiyar bayan kwashe makonni ana danganta shi da tafiya ƙungiyar Real Madrid ta ƙasar Spaniya. Jaridar La Queen da ke Faransa da Mark da ke Spaniya sun rawaito cewa Mbappe ya yanke hukuncin zama a PSG da kuma rattaba hannu akan wata sabuwar kwangilar shekaru 3 idan wa'adin wato kwangilar tasa ta yanzu ta ƙare a ranar 30 ga watan Yuni mai zuwa. Wakilan Mbappe sun ƙi yin bayani akan sabuwar kwangilar da PSG za ta bashi, sai dai wasu rahotanni sun ce ƙungiyar za ta yi bayani dangane da yarjejeniyar da ta ƙulla da ɗan wasan lokacin karawar da za su yi a ƙungiyar Metz a Parc des Princes. Batun sauya sheƙa ko kuma ci gaba da zama wato zama Mbappe a ƙungiyar PSG dai ya daɗe yana ɗaukar hankalin magoya bayan ƙungiyar da kuma na Real Madrid, wadda ta lashi takwabin ɗaukarsa a ƙarshen wannan kakar mai ƙarewa. Shi ma ɗan wasan bai taɓa ɓoye sha'awarsa ta son komawa ƙungiyar Madrid ba, amma PSG ta yi iyakacin ƙoƙarinta wajen shawo kansa domin sake tunani a kai. Wannan matashi wato matsayi ya nuna cewar Mbappe zai ci gaba da zama a PSG tare da Neymar da Lionel Messi domin taimakawa ƙungiyar a yunƙurinta na ganin ta lashe kofin zakarin nahiyar Turai. To da wannan rahoto na ci gaba da zaman Mbappe a PSG Muka kawo ƙarshen labaran da muka yi wa masu kallon mu tanadi a daidai wannan lokaci daga nan tashar Unity TV a birnin Jos, jihar Plateau, tsakiyar tarayyar Najeriya. Amma kafin mu yi sallama da ku, kamar yadda muka saba tunatarwa, za a iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu a kafafenmu na sada zumunta da suka haɗa da Facebook, Twitter, Instagram, YouTube da sauransu, duk at Unity Radio FM TV. Yanzu a madadin kowa da kowa, musamman injiniyoyin da ke tabbatar da zuwan labaran kan kwalbar talabijin da kuma wayoyin hannunku, Muhammad Shamsuddin Kabir Albashir da abokin aikin Habibu Tijjani Shehu. Ni Suleiman Hassan da na tace labaran na karanto muku nake mana fatan alkhairi, huta lafiya.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.